Mile 48 suka ce shine me? Shine abin nan masafa ta yin kasaru a wajen mafi yawan malamai. To shine ake ruwaitowa Abdullahi dan Abbasin yana cewa duk wanda bai yi tafiyar da ta kai burudi 4 ba to kar ya kasaru. A nan suka samu hujjarsu ta cewa ba a yin kasaru sai in tafiya ta kai nawa? Mil 48. An fahimta ko? Suna da hujja ko ba su da ita? Maganar sahabi ne. In ba a samu wanda ya saba masa ba, hujja ce. An gane ko? Sai dai an samu wanda suka saba masa. An gane ko? Amma shi dai Abdullahi dan Abbasin haka yake cewa. Salim maula Salim ya ruwaito daga Nafi'u maula Abdullahi dan Umar, ka Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu kana la yaqsuru illa fil yawmi tam. Shi baya yin kasaru sai tafiyar da za ta kai shi kwana ɗaya yana yin ta. Wasu suka ce kamar da Imam Malik ya ce to ai tafiyar da za ta ɗauke ka kwana ɗayan kana yi ita ce arba'atu burudin, burudi 4 ce nan. Kaga shi yana ganin magana Abdullahi dan Abbas da magana Abdullahi dan Umar ta yi me? Ta yi ɗaya. To kaga kenan suna da magana Abdullahi dan Abbasin, suna da maganar wa? Nafi maula Abdullahi, magana Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu, daga nan sahabbai guda biyu. An gane ko? Haka nan Imam Malik ya ruwaito cikin Muwatta, Abdullahi dan Umar ya hau abin hawa daga Rim zuwa Rim, sai kasarun sallarsa a cikin wannan tafiyar. Imam Malik ya ce da aka kwatanta wannan tafiyar tasu da ya kasarun sai aka ga arba'atu burudin ne, burudi 4 ne. Haka nan Maliku ya ruwaito daga Nafi'u daga Abdullahi dan Umar, a ce abin nan Nafi'u yana tafiya tare da Abdullahi dan Umar radiyallahu ta'ala anhu albarid, sukan yi tafiyan burudi ɗaya. Fala yaqsuru salah, yace in mun yi tafiyan burudi ɗaya Abdullahi dan Umar baya yin kasaru. Barid guda ɗaya mil nawa? Mil 12. Ce in mun yi irin wannan tafiya Abdullahi dan Umar baya yi. To abinda malamai suke nufi anan shine tunda ba a samu nassi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya iyakance tafiyan nan da za a yi mata kasaru ba, su suna ganin cewa to duk abin da aka ga sahabban manzon Allah suna yi to a riƙe. Na? Kwarai kuwa. To alal aƙalli in baka ce kai sai burdi 4 kafin kai kasaru ba, ka tafi akan maganar su Ibn Taymiyyah da wasu daga cikin malamai da suka ce tafiyar kasaru ba ta da wata iyaka da aka samu, kawai dai duk abin nan tafiyar da za a ce tafiya ce a al'ada ya halatta kai kasaru. To amma dole ya kamata ka kiyaye cewa inda irin tafiyar da aka samu sahabbai suna yi ba sa kasaru, to wannan bata cika sharaɗin tafiyar ba ne. La yu'addu safara. Masu cewa in ka je Inkil ko in ya tafi wai Kangire duk ƙasar zai yi, wannan kaga ya saba wa aikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma da ba nasi daga annabi akan iyakance lokacin tafiya din. Da haka har suke cewa abin da aka samu sahabbai sun yi ijma'i akai ba sa yin kasaru akan wannan tafiyar, to baya halatta wani yayi, domin in ya saba wa ijma'in su ne, haramun ne kuma saba wa ijma'i. Na?
A cikin Kano za a yi ta ƙasar kenan.
To, Duk da cewa su ma dai masu cewa za su yi a kan gidan ko a ina ne, ina ne ba mai asibitin nan ko Bayara, amma su ma ba su ce dai suna cikin gari za su yi ba, amma suna da ganin cewa in dai wani ƙauye ne a wajen gari, to wai su za su yi ƙasaru. Wannan kuskure ne.
To a duk wannan ma wajajen ƙauyuka ne suka zo suka zama garuruwa, suka zama cikin gari a Kano.
A to ai sun zama gari yanzu, su kuma wannan kaga ba su zama gari ba ko ba su haɗe ba da gari tukuna. Amma da dukkan tafiyar da aka samu sahabban manzan Allah in sun yi irin wannan tafiyan ba sa yin kasaru, to gaskiya saɓawa aikin sahabbai ne gaba ɗayansu, kuma saɓawa ijma'i ne kenan, haramun ne mutum ya yi shi. Shi yasa duk irin wannan da zaka ji ana yi ba za ka samu malami yana yi ba, kawai 'yan zaruru gane, 'yan amore, 'yan ayi a huta, su ne kawai. Amma ba za ka samu malami yana yi ba, saboda ba harka ce ta karatu ba. A ce duk ƙauyen da ya fita kawai shi kenan sai kasaru, ko mun kusacin ƙauyen inda ya fita a gari kawai shi zai kasaru. Ba wanda ya faɗi wannan cikin malamai.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.